والمصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ‘Yan uwa masu girma, ina yi mana gaisuwa irin ta addinin musulunci, ina mai cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bari na fara da tunasar da kawo kanmu dangane da ibadan nan, zikirin nan, wato wanda Imamu Ruhullahi Khomeini da kansa yake cewa sun yi iyakacin bincike ba su samu wata ibada ba wadda ta kai ko ta kusa da yawan salatin annabi da alayensa. Idan irin su Imamu Khomeini suka faɗi wannan maganar, ka san ba abu ne na wasa ba. Saboda haka ina yi mana wasiya mu ƙara riƙe yawan salatin annabi da alayensa, musamman ma da yake shi salatin annabi da alayensa aiki ne wanda ba shi da wahala, harshe ne yake yi, kana iya yin sa alhalin kana wani abu ma. Alal misali, za ka iya ci gaba da salatin annabi da alayensa daidai lokacin da kuma kake sauraron wasu jawabai. Kamar ni ina yanzu ina ta ɗan surutai na, kai kuma sai ya zamana kana ta salatin annabi da alayensa, kana kwakwasan lada. Tunda dai ya zo cewa idan mutum yi salatin annabi da alayensa 100, to shi kuma Allah ta'ala zai biya masa bukatu 100, 30 a cikin bukatunsa na duniya. Kaki 30 ba, wani ma idan aka karkare bukatun nasa ai ba su kai 30 ba. Ta iya yiwa idan ɗalibi ne daga cikin bukatunsa yana so ya ci jarrabawa, ko ba haka ba? Idan ɗan kasuwa ne daga cikin bukatunsa yana so ya samu jari. To haka dai haka dai. Wani kuma ta iya yiwa bukatarsa ta duniya ɗin shine yana so wato ainihin a ƙarshen rayuwarsa ya yi shahada. To kuma dai menene bukatun naka? To 30 na duniya za a biya maka, sauran nawa kenan in an cire? Ina 'yan makaranta, daga 100 idan aka cire 30 saura nawa? To 70 ɗin kuma sai a lahira. Mu ƙara ƙwallon salati ga annabi da alayensa. Shi wannan ibada ta salatin annabi da alayensa dole ne fa ta zama cikakkiya, wato dole ne ta zama tare da alayen annabi. Idan fa kai salatin annabi da alayensa, to babu shakka ka rabauta. Amma idan kai salatin annabi sai ka cire alayensa, ina irin salatin nan ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, to gaskiyar magana baka da lada. To da ma a ce baka da lada kawai shikenan, to da da sauƙi. Ya kuma zo a ruwaya cewa duk wanda ya yi salati ga annabi amma bai hada da alaye ba, to manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce lam yashumma ra'ihatal janna, ba zai taɓa jin ƙanshin aljanna ba. Aljanna tana da wani irin ƙamshi, to amma shi ko ƙamshin ba zai, ba wai ba zai shiga aljanna ba, ba zai taɓa shan ƙamshin, jin ƙamshin aljanna ba. Abin bai tsaya a nan ba kuma, hadisin ya ce ai shi ƙamshin aljanna fa ana jinsa ne tun daga kwatankwacin tafiyar shekara 500. Amma shi wanda yake yin salati ga annabi amma baya haɗawa da alayen annabi, to ba zai taɓa jin wato ainihin ƙamshin gidan aljanna ba. Don Allah mu sake ɗaga muryoyinmu mu ƙwalla salati cikakke ga annabi da alayensa.
San kuma wani albishiri shine shi salatin duk da ladan nan nasa, duk da matsayin nan nasa, to ladan yana ƙara nunnunkuwa idan ya zamana a cikin watan Rajab ne. Yanzu mun shiga watan Rajab, wala Allah yau muna 3 ga watan Rajab. To yanzu idan in kai salati ɗaya Allah ta'ala zai maka 10 ne, to lallai idan yanzu ne kai salati to Allah ta'ala kawai shi kaɗai ne ya san darajarka. Ba wanda zai iya wato ƙayyade yawan daraja ko yawan lada wanda za ka samu idan a watan Rajab ne. Saboda shi watan Rajab kana iya kiransa don ka fi ganewa, kana iya kiransa watan bonanza. Wato Allah ta'ala ya ga dama sai ya ce to a watan Rajab, saboda matsayin watan da alfarmarsa, idan mutum yi wani abun kirki kamar yayi salatin annabi da alayensa, ko ya karanta alkur'ani, ko kuma wato yayi sallah na fulfuli ga sunan birjik da aka rawaito a wannan wata, ko kuma a'a yayi zumunci kamar ya ziyarci ɗan uwansa ko wasu ‘yan uwansa, wato ko dai wani abu na kirki, ko ya wata ɗabi'a kyakkyawa a watan Rajab, ko ma alal aƙalla wato ya kame ɗabi'arsa mara kyau, yana da wata ɗabi'a wadda shi ya sani tsakaninsa da Allah mara kyau, to sai ya daina yin ta saboda watan Rajab. To wanda duk yayi haka, to lada za a ninninka masa, za a bashi da yawa, wato ainihin kamar irin yadda ya zo a aya ɗin nan cewa su masu haƙuri, kamar a cutar da kai sai kai haƙuri, kuma ya zama wala Allah a watan Rajab ne. To Allah ta'ala ya ce inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. To Allah mu ƙara ƙwalla salati ga annabi da alayensa. Ba zan ɓata muku lokaci ba wajen cewa a watan Rajab ana yin sallah kaza ko ana yin azumi kaza. Kaga yanzu kamar azumi, to babu shakka idan mutum ya yarda watan Rajab ɗin nan bai yi azumomi da yawa ba, to ya cuci kansa. Saboda ko ba komai shi Rajab ɗin da wannan sunan na Rajab, to sunan wata ƙorama ne a gidan aljanna. An san ƙorama ai ko? An san ƙorama? Yawa, to wata ƙorama ce a gidan aljanna, sunanta Rajab. To ita wannan ƙoramar ruwan da yake cikinta fari ne kal, ya fi kindurmo fari, sa'annan kuma zaƙi ne da ita wane zuma. To ba wanda zai sha daga wannan ƙoramar sai wanda yake yin azumi a cikin watan Rajab. Saboda haka ɗan uwa, kada a baka labari, kada a baka labari. Ka gane ai, ka yi ƙoƙari ka samu naka rabon, ka yi ƙoƙari ka zabtari taka bonanzar. Ka san wata bonanza fa, yanzu kamar yanzu ɗin nan in ka ga dama, tunda azumin nafila ne, in ka ga dama sai ka ce ma ka ɗauki niyya daga yanzu za ka fara, ka fara azumin ma daga yanzu. Za ka iya yin abin nan, dama ka so ka yi azumi tun jiya, to sai ka manta, to kuma baka ci komai ba dama, sai ka ji an yi bayanin cewa ai a watan Rajab ga falalar azumi. To daga yanzu za ka iya cewa kawai Allahumma inni nawaitu, shikenan, ka ci gaba da azumin ka na tadawu'i na Rajab, kamar yadda ya zo a fiqh. Saboda haka wannan tunasarwa ce, Allah ta'ala ya arzuta mu zabura a cikin wannan wata na Rajab. Maulanmu dai Allama Sayyid Ibrahim Zakzaki, kamar yadda kuka sani, har zaman da ya wato a tun daga shekara ta 2015 da tsinanniyar la'ananniyar wato ainihin gwamnatin ƙasar nan ta tsare shi, haramtacce tsarewa, tun daga zaman da ya a Abuja har zuwa Kaduna, to bai taɓa fasa azumin watan Rajab da Sha'aban da Ramadan ba, ba su taɓa fasawa ba. Mu kuma nan muna waje muna tashar holiyau, ka gane ai, ko ba haka ba? Saboda haka ƴan uwa masu girma, kada mu sakaci dangane da batun Rajab ɗin nan, mu ɗauki aniya mu yi azumomin nan.
Mu yi karatun Alƙur'ani, mu yi ziyarori na sada zumunci, mu yi ɗabi'u kyawawa, mu kame ɗabi'u marasa kyau. An ce tun a jahiliya ma fa, idan mutum ya ga wanda ya kashe babansa a kusa da Ka'aba, an gane, amma a watan Rajab, to zai zara takobi ya nuna shi, ce ba dan a watan Rajab muke ba, da sai na kashe ka, na ɗauko baba na fansa. To amma dai ka yi sa'a, yanzu za mu haɗu bayan Rajab ya fita. Ba zai taɓa shi ba, saboda yana jin kunya ya rama wa babansa kisa alhalin a watan Rajab ne, sai dai wani watan ba Rajab ba. To saboda haka kai ma mafi ƙarancin abin da za ka yi, ka kame wata ɗabi'a da kake da ita mara kyau, albarkacin me? Albarkacin watan Rajab shine mafi ƙarancin morewa Rajab da za ka yi. To ‘yan uwa, kafin dai na shige, bari in taya mu murna dangane da shi shigowar wannan wata na Rajab da kuma haihuwar imaman nan guda biyu waɗanda aka haife su a cikin watan Rajab, wato imami na biyar, imami ɗan imami jikan imamai, wato ainihin sharifi ta gaba da ta baya, wato Imamu Muhammadu al-Baqir. Imamu Muhammadu al-Baqir an haife shi ne 1 ga watan Rajab ɗin nan. Wato haihuwar Imamu Muhammadu al-Baqir a watan Rajab ya ƙara wa watan Rajab daraja da ɗaukaka da matsayi. Imam Muhammadu al-Baqir ɗan Imamu Zainul Abidin ne, kaga ashe wato jikan Imamu Husaini ne kenan. Kuma Imamu Muhammadu al-Baqir mahaifiyarsa Fadima to ‘yar Imamu Hassan ce, kaga ashe jikan Imamu Hassan ne ta wajen babansa. Jikan Imamu Husaini ta wajen babansa, afuwan, jikan kuma Imamu Hassan ta wajen mahaifiyarsa. Tarƙashi, kai wannan matsayi da yawa yake. To sannan kuma sai ya zamana manzon Allah da kansa ne ya sa masa suna, ya ce lokaci zai zo za a haifi wato wani daga cikin jikokina, sunanmu ɗaya da shi, to yana da kuma wata sifa. Manzo ya ce, ya buƙarar uluma baƙaran, ya buƙarar uluma baƙara, zai kwankwaɗe ilimai kwankwaɗewa. Baƙaran ɗin nan wato shan da gaske haka zai wa ilimi. An ce ita baƙara da kuke ji, baƙara a ɗaliban larabci, baƙara saniya kenan ko? To ita baƙara a wurin larabawa ta samo sunanta ne saboda in ta samu ruwa malam ta kafa kai kot, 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 ko ba haka take yi ba? Ko kuwa saniya a garinku in za ta sha ruwa irin na kaza take yi? Kaga ba irin na kaza take yi ba ai ko? Za ta kafa kai ne kokokot, kokokot, kokokot haka take yi. To shi kuwa Imamu Muhammadu al-Baqir sai manzo ya ce to zai kwankwaɗe ilimi irin kwankwaɗar da saniya take warwa. Shi yasa ma aka ce masa baƙiru. A ziyara ana yi masa kirari da cewa baƙiru ulumil awwalina wal akhirin, wanda ya kwankwaɗe ilimai na mutanen farko da mutanen ƙarshe. Ina taya ku murna tunda dai a wannan watan aka haife shi, kuma ina yi mana wato nasihar cewa mu yi ƙoƙari mu kwaikwaye shi, wato mu dage wajen neman ilimi, mu ma mu yi ƙoƙari mu kwankwaɗi ilimi kwankwaɗa. Sannan kuma fa Imam Muhammadu al-Baqir ɗan gwagwarmaya ne da ma'anar kalmar. Ya yi zamani da sarakuna na Banu Umayyata aƙalla shida, kuma duk kowannensu yana nema ya haɗa kai da Muhammadu al-Baqir, amincin Allah ya tabbata a gare shi, don gwamnatinsa ta yi kyau. Yana yi wa Imam Muhammadu al-Baqir tayin cewa a ɗan zauna lafiya, kai ma ai babba ne, saboda haka ga ɗan wannan sai ka ci gaba da abubuwa, sai a dama da kai. To in aka dama da mutum yaya me zai biyo baya? To Allah ya kiyashe mu. Amma Imam Muhammad al-Baqir duk da azabtar da shi da suke yi da cutar da shi da suke, bai taɓa ba su haɗin kai ba. To dama haka ake san ɗan gwagwarmaya. Kar ka yadda Wato ainihin ku sha inuwa ɗaya da azzalimi, saboda ya zo a hadisi cewa ba a zama inuwa ɗaya tare da mumini da kuma azzalimi. In ka ga mutane biyu aka ce maka ɗaya azzalimi ne, ɗaya kuma mumini ne, amma ga su a inuwa ɗaya, to sai ne a'a, dole ne su zama ko dai dukkansu azzalumai ne ko kuma dukkansu muminai ne. Haka ya zo a hadisi. To Allah ya kiyashe mu. To Allah mu ƙara ƙwalla salati ga manzo da alayensa hadiya zuwa ga Imam Muhammad al-Baqir. Har ila yau a wannan wata na Rajab 2 ga wata aka haifi imami na 10, wato Imam Ali Alhadi. Shi ma haihuwarsa a wannan watan ya ƙara wa wannan watan wato daraja da ɗaukaka. Ban sani ba wato matasa da suka shirya wannan mu'tamar a 'yan waɗannan kwanakin kuma suka shirya rufe wata zama a yau, ko suna sane suka shirya wannan al'amarin ne, ko kuma wato abin ya zo ne haka bagatatan ba bisa an tsara ba, amma dai an yi sa'a saboda 2 ga wata ne ya zama an haifi Imam Ali Alhadi. Wato shi Imam Ali Alhadi, Alhadi ma'ana mai shiryarwa ke, ka gane ai ko? To a wannan watan aka haife shi, shine mahaifin Imamu Alhassan al-Askari, wato kakan imamin ƙarshe a jerin imaman shari'a, wanda da shi ne Allah ya alƙawarin zai kawar da barna daga ban ƙasa, zai kawar da zalunci daga ban ƙasa, zai kafa daula tsari na Allah subhanahu wa ta'ala a duk duniya. Shine Imamul Hujja ajalallahu farajahu sharif. To saboda haka wato ainihin ya zamana kan cewa Imamu Ali Alhadi ya shahara wato a duniyar musulmi, ba wurin kawai ahlus sunna ba, a'a dama shi na ahlul baiti ne. Saboda haka Imamu Ali Alhadi Allah ta'ala ya ƙara masa daraja, Allah ya ƙara masa ɗaukaka. Shi ma kamar sauran imamai haka ya rinka fafatawa da azzalumai, haka bai saurara musu ba, ya ci gaba da yin gwagwarmaya, aka ci gaba da faɗi tashi, aka ci gaba da wato ainihin gumurzu tare da azzalumai, bai saurara musu ba har zuwa lokacin da ya zama na kan cewa kuma Allah ta'ala ya cika masa burinsa, inda ya yi shahada ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala alhalin yana shahidi. Shi ma mu ƙwalla salati ga annabi da alayensa hadiya zuwa ga Imamu Ali Alhadi, amincin Allah ya tabbata a gare shi. To, wayannan imamai amincin Allah ya tabbata a gare su ranar da aka haife su, amincin Allah ya tabbata a gare su ranar da suka yi shahada, saboda dukkaninsu shahada suka yi. Cewa dukkanin imamai shahada suka yi ya ƙara nuna matsayin shahada. Ya zo a ruwaya cewa ma minna illa maqtulin aw masmumin, ba wani daga cikinmu imamai face dai zai shahada, yayi shahada ne da takobi aka kashe shi yayi shahada, ko kuma guba aka bashi ya sha bai sani ba yayi shahada. To kuma amincin Allah ya tabbata a gare su ranar da za a tashe su. ‘Yan uwa masu girma, na kuma zo wata gaba, ita kuma wato jaje zan yi mana da yi mana ta'aziyya. Domin 3 ga wannan wata na Rajab ne kuma shi dai Imamu Ali Alhadi ya yi shahada. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Daidai 3 ga wannan wata ne azzalumai suka shahadantar da shi. Shi yasa ya zama na kan cewa in dai 3 ga wata ta zo ta Rajab, to za ka ga duniyar muminai ana ta wato ainihin tarurruka na jaje, ana ta wato zame-zame na aza, irin dai yadda ake yi idan lokacin Ashura yi ko kuma lokacin shahadar Sayyida Fadima ko shahadar manzo. Allah ta'ala ya ƙara masa daraja. Mu ma kuma a ƙarshen rayuwarmu ba don halinmu ba, Allah ka arzuta mu da shahada. Mu ƙara ƙwallon salati ga annabi da alayensa.
Tunda jaje ne muku da ta'aziyya, bari na ƙare mana wani jajen da wani ta'aziyya na bala'in da muke ciki a wannan ƙasa. Haka muka ga sauran ƙasashen duniya suna ta kiranmu a waya suna jajanta mana. Ko ɗazu da sassafe sai na ga wani kira daga wata ƙasa mai nisa, ana jajanta mana, ana cewa haka take faruwa kuma a Najeriya. To ni ban ma san wani abu da ya faru ba, ashe ko jiya ne ko shekaran jiya an kashe musulmi da yawan gaske a ko yankin Sokoto ne, an kashe musulmi, an zub da jini. Sai ka ji tun kana lissafi yanzu har an daina lissafi ba na adadin mutanen da ake kashewa. Kullum zub da jini ake, kullum zub da jini ake. Mafi muni kuma abin da ya fi wannan zub da jinin muni, to shine in aka zub da jinin kuma sai a raba shi zuwa ga musulmi. Ko ba haka ake yi ba? Sai a raba zuwa ga musulmi. Idan kuma ba a raba zuwa ga musulmi ba, aka ga ba zai yiwu ba, to sai a raba zuwa ga Fulani. Sai a ce Fulani ne. Ka gane ai. Ƙaddara cewa kashe-kashen da ake yi musulmi ne suke yi, musulmi ne ya yi. To me yasa ba za a ce wane ne ya yi ba, sai a ce musulmi ne ya yi? Kuma me yasa idan wanda ba musulmi ba ya yi wani abu, ba a cewa Kirista ne ya yi, ko a ce ai wani pagan ne wanda ba shi da addini shi ya yi kaza? Ana faɗan haka? Ba a faɗa. Amma sai ka ji an ce ai musulmi ne, ga su nan ‘yan Boko Haram ko ‘yan Da'ish ko ‘yan ISIS ko abin da ya kama da wannan. Idan mutum ya yi laifi, shi ne ya yi laifi, ba addinin nasa ne ya yi laifi ba, ko ba a lura ba? To haka nan me yasa in aka yi kisa sai a ce Fulani ne suka yi? Ba gara ma inda suke faɗa ba su ce ‘yan bindiga daɗi ɗin nan? Ko ba haka ba? Me yasa za a ce Fulani ne? Me yasa za a raɓa wanda ya yi laifi da ƙabilarsa? To maganar gaskiya, wato ainihin Allah ya tona musu asiri. Masu wannan raɓawar, azzaliman da suka shirya wannan tun daga waje zuwa nan gida, Allah ta'ala ya tona musu asiri ta hanyar Allama Sayyid Ibrahim Zakzaky. Makirci ne, makida ce, kutungwila ce, kullalliya ce. Wato sai a je daji, sai a sami bafullaci wanda duniya ta san shi da zaman lafiya. Duniya ta san shi, to ya za a yi bafullaci ba zai zama mai son zaman lafiya ba, shi da ma yake yawo da dukiyarsa? Waye yana tare da dukiyarsa zai so wani abu na tashin hankali? Ko kai ne yanzu kana da shago, za ka so a yi rigima a cikin shagon, a yi buji-buji da kayanka? To ai haka haka bafullaci shi ma. To sai a je daji, sai a samu bafullaci, a samu iyali, a samu raga ta Fulani, sai a kashe kowa da kowa. Mai yiwa a kashe babansa a gabansa, a kashe babarsa a gabansa, a kashe danginsa, mai yiwa ma a yi wa babarsa ko ƙannansa mata fyaɗe a gabansa. Akwai wani ma da aka ce da bayan an je an yi kashe-kashen da aka yi, akwai matarsa ta haihu, sabuwar haihuwa, sai aka ƙwace ɗan daga hannunta, aka ce masa, ina tsaye, matashi ne shi kuma, sai aka ce, "Wannan ɗanka ne?" Sai ya ce, "Eh, ɗana ne." Sai aka jeho masa ɗan jinjirin, sai maza ya tafi, aka tafi da matar tasa. To sai an yi haka, an yi wannan ta'addancin, sai kuma yaran waɗanda suka yi ta'addancin sai kuma su laɓaɓo, sai su ce masa, "Ai kai ka zauna, kai ka zauna kuma ai ka haɗu su ne maka irin wannan ta'addancin, ka zauna ana ta kashe muku." Sai a ce ga bindiga, sai a bashi AK. Ba shi da saniya ko ɗaya an kwashe, dama shi ba manomi ba ne. To ina ya samu kuɗin sayan AK-47? Su ne waɗanda suka yi masa satan nan, su ne kuma suka bashi. A shekaran jiya muna Kano, sai ake ba mu labarin wani ɗan uwa, wani bafullaci, ya ce shi daga wuri kaza yake, ya ce yana da shanu sun haura 700, ya ce amma duk an kwashe. Sannan kuma sai aka zo har gida aka same shi, aka ce, "To zo mu je, akwai wani abu da Muna son ka da arziki. Sai aka kai shi wani daji, sai aka ce masa to kaga dajin nan baka ga hango shanu ba, ya hango shanu da yawa. Aka ce to in za ka yi jihadi za mu baka shanu ka ɗiba, za a wara maka shanu sannan a baka makami ka yi jihadi. Aka ce ai kai jinin Shehu ne, ai mu jinin, wai kaji kaga wai dan fashi ne yake ce maka kai jinin Shehu ne, saboda yana so ya amfani da kai. Har ma muka ce to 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 mun gano yanzu ana so a ce 'yan Boko Haram sun kasa, to ana so a yi wasu da sunan addini su ce jihadi suke yi, wato sai a zautar da Fulani, wato ainihin waɗanda suke zaman su lafiya tare da manoma tsawon shekaru. In aka zautar da su sai a ba su bindigogi, sai a ce to ku yi jihadi irin na Shehu. Idan suka karkashe mutane sai a ce kun gani fa Fulani yanzu kuma suna wai jihadi suke yi, to kaga dama shi ma shehun aka yi. To kuma dama gefe guda ana nan ana tanadar waɗansu wai Hausawa, su kuma suna nan su ma suna shirye-shirye, su ma suna shirya kansu wajen gaba da Fulani da ƙiyayya da Fulani. Ana ce musu ai ko Shehu ma haka yi a zamanin sa ya ta kashe mutane, kuma yanzu ma gashi nan Fulani ne suke ta kashe mutane, dole kuma ku tashi ku jihadi, ko Hausawa ne ku tashi ku jihadi ku kare kanku. Shikenan su ma sai a ba su makami. Fatan da suke da shi shine wata rana sai a waye gari wai da Bahaushe da Bafulatani ana musayan wuta, su kuma sai su ce kai hawa Bafulatani kai dan saurara, kai hawa Bahaushe kai dan saurara, ku daina faɗa, ya kuke haka, ya kuke kashe junanku. Sai wai sai su zo rabo, idan suka zo rabon kuma sai su dan harbe waɗannan, sai su dan sake dan harbe waɗannan, ka gane ai. To wannan yana daga cikin makircin da ya zama na wajibi mu wa kanmu jaje, kuma mu kira ga al'ummar musulmi, wato ainihin ba tare da la'akari da ƙabilarka ba, cewa fa muna cikin bala'i. Kuma idan dai har ba mu ɗauki matakan da suka dace ba, wato ba mu haɗa kawo kanmu ba, wannan kiran ya haɗa da kowa da kowa, ka gane, ya haɗa da kowa da kowa. Shi wannan bala'in da ya tunkaro ba fa irin waƙi'ar Zaria ba ne. Wannan bala'in da ya tunkaro ba irin waƙi'ar Zaria ba ne, ballantana ka ce ai da 'yan shi'a ake yi, ko ba haka ba. Bala'i ne wanda in kai basarake ne sai ya shafe ka, idan kai malamin addini ne sai ya shafe ka, idan kai ɗan boko ne ma'aikacin gwamnati ne wallahi sai ya shafe ka. Mu muna da ƙwarewa, muna da gogayya, irin wannan abin ya sha faruwa a duniya. Idan dai ba a tara aka yi ba, to lallai bala'in yana nan tafe, Allah ya kiyashe mu. Mu dai mun isar da saƙo, mun gaya wa al'umma su faɗaka, a faɗaka, a farka fa, a ɗauki matakin da ya dace fa. Wannan bala'in fa na gaske ne. Idan kunne ya ji, mu dai mun isar da saƙo ko? Allahumma shahad, Allah kai mana shaida. Mu ƙara ƙwallon salati ga annabi da alayensa. A gaskiya ba zan so na tsawaita ba dangane da magana ko batun. Na san inda ake rufe mu'tamar akan ɗan yi la'akari ko a yi nazarin mawdu'an da aka gabatar, sai a ce to an yi mawdu'i kaza da kaza da kaza da kaza. Saboda haka mai yawa ma a ɗan yi ƙarin bayani dangane da mawdu'an da aka yi, to shi ake cewa rufe mu'tamar. To amma ni na zaɓi in canza salo, saboda ko ba komai da komai na san duk malaman da suka yi magana ko kuma ƙwararrun da suka yi magana, to sun iyakacin ƙoƙarinsu sun ba wa mawdu'an da aka ce su yi magana haƙi. Amma akwai mawdu'ai da suka ɗauki hankalina na kalle su a matsayin sababbi, kaman kuma an kyauta gaskiya da aka shigar da wannan mawdu'an. Kaman misali batun illolin shaye-shaye. An yi maudu'i kan wannan batun illolin shaye-shaye. Na san an sa wannan maudu'in ne saboda matasanmu su zama jakadu, su fahimci illolin shaye-shaye sai su zama jakadu. Idan sun koma inda suke rayuwa sai su wayar da kan al'umma. Shi yasa aka sa wannan maudu'in. Ba wai dan a cikin matasan mu akwai masu shaye-shaye ba, a'a, ba don haka ba ne. Sai dai an sa ne saboda abin da aka gaya muku na illolin shaye-shaye ɗin nan, to sai ku je wato ainihin ku wayar da kan al'umma.
Don an ce yanzu shaye-shaye wai ya fara shiga har gidajen matan aure. Idan mace tana ɗan samun matsala da mijinta, baya ba da kuɗin cefane, yana dukan 'ya'yanta a gabanta. Ka san fa dukan 'ya'yan mace a gabanta ba ƙaramin bala'i ba ne. Malam, ko za ka yi wa ɗanka ladabi na duka, in ma ya zama dole sai ka yi masa ɗin, to kar ka yi masa a gaban mahaifiyarsa. Ban sani ba ko an gane abin da nake nufi. Kar ka yi masa a gaban, kar ka ce ai haka ake yi. Ka san akwai wanda ma zai ce to bari ma tun da ita take zuga shi, ba ita take zuga shi ba, to billahi allazi a gaban da sai na yi lake-lake da shi a gaban. In ya so wai so yake ce magana sai ce dama na ce ke kike zuga shi, ga irin ta nan. A gabanta zai dinka dankara ɗanta da ƙasa yana tattakawa, wai ladabi yake masa. To wannan ba daidai ba ne. In har sai ka doki yaronka, to ka tabbatar ka kau da shi daga gaban mahaifiyarsa. Yanzu kai ɗin, kai da kai nake magana, idan daga sai kana son matarka, kana da mace wadda kuke soyayya irin I love you, I love you ɗin nan ta gaske, ba irin ta wani da yake ba da labari ya ce soyayyar zamani, ya ce yanzu soyayyar zamani wato sai ta fara da India sai ta ƙare da China. Ko ba haka ake ba? Su matasa sun san abin da nake nufi, ko ba haka? Tana farawa da India ne, amma sai ta ƙare da China. Wato tana farawa da 'yan waƙe-waƙe, har ma ɗan ta waya ɗan 'yan waƙa a tura masa, to ba India kenan ba? To amma da me take ƙarewa kuma? Da China. Kakaf kakaf. Wai wani a garin da nake aka ba mu labari, aka ce wai zai fito daga gida, gari ya waye, ya gama shiryawa zai fita, sai sista ta tare ƙofa ta ce billahi lazi ba inda zaka, ba inda zaka fita. Yace ba zan fita ba. Ta ce ba za ka fita ba. Saboda me? Ka ba da kuɗin cefane ne? Haka za ka fita ka bani da yara? Sai ce gafara. Ta ce ba zan gafara ba. Na ce ki gafara. Ba zan gafara ba. Billahi lazi ki gafara. Ni ba zan. Kawai sai ya fara kutufa ta kawai. Sai ka to ba cana kenan ba? Na ce dolo, rago, ƙauren mata. Ka gane, wai bai san hanyar da zai rarrashi matarsa ba da bai ba da kuɗin cefane ba. Barin baka yan dabaru guda uku yanda ake, amma a bani tafici. Na ce inda ake idan irin wannan ya faru, ka tare ko ba ta ce ba za ka fita ba, to kana da zaɓi guda uku zan baka yanzu kacal. Na ɗaya, sai ka ce haba hajiya, dama dai akwai wani suna da kake gaya mata wanda take so, ko hajiya ko madam ko suwiti. Sai ka ce ai dama fitar da zan yi fa, zan je kasuwa ne, kuɗi akwai kuɗi a kasuwa, ke baki sani ba? Sai ta ce au dama ashe akwai kuɗi a kasuwa, akwai kuɗi a kasuwa. To ba kuɗi a kasuwa dama? Wai da kuɗi a kasuwa ko babu? To sai ka ce gurin kuɗi za ka a kasuwa. Za ta baka hanya ka wuce ko ba za ta baka hanya ba? Har da a dawo lafiya ma. Ko? Sai to a dawo lafiya. Kar ka manta fa in ka je to akwai kaza da sai to insha Allah sai na dawo. Ba an rabu lafiya ba? Ko kuma ka ce mata hajiya, ta ce na'am. Wai irin yan dabaran nan naku na mata ɗan dashin nan, ko za mu ɗan ranta a ciki ne da na fita shikenan an gama. Eh? To za ta ce maka eh ƙwarai ku akwai dama yan kuɗi ne, dama na yi niyyar zan siwa yaron nan, zan canja masa takalmi, shi yasa na ɗan ajiye su. To amma tun da kai haka bari mu ɗauko sai a yi cefane. Allah. Wato, kaga mataki na biyu kenan ko? Idan ba ta yadda ba ta ce, ba ni kaga ba ruwana, ai ran nan ma haka kai mun, sai dai mu koma, ni wallahi ba inda zaka, ka bani da yara. Sai ka ce to mu koma. Sai ku koma. To amma fa dole sai ka tanadi yan labarai da yan tatsuniyoyi, labaran da da na yanzu, kai ta bata labarai. Kar ka gaji. Kai ta bata labarai iri-iri, ka ɗauko wannan ka gama, ka ɗauko wannan ka gama. To ba za a yi awa 1 zuwa awa 2 ba za ta ce kai ni fa na gaji.
Ni ba an ce ba kuɗin cefa ne, yanzu gashi nan ka zo kana ta ban labari. To ai da ma hajiya na ce zan fita, aje abin nan kika ce ba zan fita ba. To yanzu in kin izini na fita, za ta baka izini ko ba za ta baka? To na ce haka ake, jarumi haka yake yi a gidansa. Wannan sigar da na faɗa shine sigar jarumai a gidaddajinsu. Amma mai kutufo rago ne, ƙauran mata ne. Mu muna gane jarumi ne idan ya fito daga gidansa, sai mu haɗu da shi akan kwalta, ko ba haka ba? Mu haɗu a Abuja. To anan ake gane jarumi. Ka hau kan kwalta, ka kalli damanka ka ga dogwayen benaye, ka kalli hagunka ka ga dogwayen benaye, ka kalli gabanka ka ga mutanen abokan wasa sun datse hanya. Ka gane ai, su buɗe wuta ratatatatata, su je hotiya gas ɗin zarata su mayar musu, a ya mutsa a ya mutsa, gari gari yayi baki, hayaƙin tiya gas ya turnike sama, uban kowa ma ya sha. Su yi harbi in ya so, idan 'yar ambassador America ta zo wucewa, ita ma su harbe ta. To anan ake gane jarumi mala. Amma ka zauna a gida wai kana rigima da matarka har kana duka, to wannan ba jarumi ba ne. A ƙara ƙwallon salati ga annabi da alayensa. To na san cewa shi wancan maudu'in da nake magana a kansa an yi ne saboda abin da yake faruwa shine irin wannan ɓacin ran da baƙin cikin da yake cikin gidaje na mujtama na Hausawa da ma Fulani, ko in ce musulmi a dunkule. To sai yasa har da wasu matan auren da suke shaye-shaye yanzu. Muna da wannan labarin a irin gidajen aure, idan mace pressure ta yawa, kullum miji ba kuɗin cefane, sai duka sai kutuko, to sai a fara siyo mata cough syrup. Daga nan ake fara shaye-shaye. To shikenan kuma illa ma sha Allah. To shikenan, Allah ya kiyashe mu. Saboda haka darasin da kuka ɗauka na illar shaye-shaye, wato ainihin sai ku wayar da kan sauran matasa. In ta kama sai an ziyarci matasa a gida, matasa mata sun ziyarce su a gidajensu, musamman ku zazzoji, to ku shiga gidajen kuma ta hanyar da ta dace ku wayar musu da kai. Daga cikin mawdu'an da aka tattauna har da batun social media, wanda shi ma yana da matuƙar muhimmanci kuma shi ma ya dace, Allah ya saka da alkhairi. Ba sai na ce komai a kansa ba, muhimmancin social media da kuma illar social media. Na san ko cikin ziyarar da muka kai wa jagora ɗan kwanakin baya, sai da ya mana maganar wato ainihin illar 'yan social media ɗin nan. Yi mana magana kan 'yan uwa waɗanda suke shiga social media su saki abin da suka ga dama. Wasu 'yan uwan ko da gangan suke yi ko kuma kuskure ne, ka gane ai ko? Malam, ba komai ake saka a social media ba. Hatta matsalar da take tsakankanin 'yan uwa ba kowace ce ake saka a social media ba. Akwai matsalar da za ku shiga ɗaki ku kulle ƙofa, ko ba haka ba? In ma za a ɗan yi kutubo ne a yi, ku warware kayan ku, ko baka gane ba? Ku ya ku ne wannan. Amma in kuka ɗauko kuka sa a social media, wannan wani irin shirme ne wannan? Ka gane, ba komai ake sa, kuma musamman ma duk da an shiga sabon shafin nan, amma sai ka ga waɗansu malam kowace magana ɗan abu kaɗan sai su ce ai ai kaza kaza. Ni na rasa mai daɗin me suke ji idan suka irin waɗannan mutanen, idan suka rura wutar matsala a tsakankanin ƴan uwa, duk da an shiga sabon shafi. To amma dai muna yi musu albishir. Ka san akwai albishir mai daɗi da mara daɗi ko? To muna yi musu albishir mara daɗi cewa insha Allahul azima burinsu ba zai cika ba. Burinsu na sake raba ƴan uwa gida biyu ba zai yi. Ka gane ai, duk wanda zai makirci a social media ya faɗa abin da zai faɗa, ya je ya faɗa ɗin in bai ji tsoron Allah ba, amma dai ba zai sake samun nazarar wato ainihin raba kan ƴan uwa ba. Ka gane ai ko? Muna da uba kuma ubanmu ya shirya da mu, ko ba haka ba? Ya ce a yafe wa juna kuma a manta da abin da ya faru a baya, sannan a haɗu a aiki tare. Kuma mu ‘'ya'yansa ne da gaske, kuma mun karɓi wannan koyarwa. Mu ƙala ƙwallon salati ga annabi da alayensa.
To shikenan, ‘yan uwa masu girma, na ga a cikin mawdu'an da aka yi akwai batun ma sana'o'i. Kai shi ma wannan abu ya burge ni da aka raba batun zaburarwa dangane da sana'o'i. Bai kamata a ce ɗan baraza ya zama ba shi da sana'a ba. Ina baiwar da Allah ya maka ta ƙwaƙwalwa da tunani da basira? Ina ayoyin da ka karanta dangane da hatta annabawa suna da sana'a? Ko? Kaga Annabi Ibrahim makiyayi ne ba, ba cewa ne ba fallace ba ne, amma makiyayi ne. Kai ta iya ma ya zama ba fallace ne. Mu kwalla salati ga annabi da alayensa. Saboda ya zo a Alkur'ani, Allah ta'ala ya ce lokacin da ya bakin nan, ya bakin mala'iku ɗin nan ko, faja'a bi ijlin hanis, sai ya ce a kamo ɗan maraƙi a yanka musu. Yanzu dan Allah in banda babban makiyaye, waye dan ka zo gidansa zai ce a kamo sa a yanka maka? Eh? Saboda haka wannan babbar shaida ce kan cewa Annabi Ibrahim makiyayi ne babba, ta yanda in ya baki mutum biyu, in ya baki guda biyu, to zai ce a yanka musu sa. Ka gane ai ko? To har ma shine da ya ga ba su ci ba, to shine sai ya ce a wayannan ku anya mutane ne? To daga baya sai ya fahimci ashe mala'iku ne amma a sifar mutane. Ashe ba muna karantawa ba a ruwaya cewa manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana matashi yayi fatauci, yayi kasuwanci, yana zuwa yayi business inda yake zuwa Sham ya siyo kaya. A lokacin an rawaito cewa ma kamfanin da aka kafa a lokacin tare shi da Sayyida Khadija aka kafa wannan kamfanin. Saboda haka yakan je Sham ya siyo kayayyaki, yakan je Syria ya siyo, abin nan, Yaman ya siyo kayayyaki, yakan ɗibi kayayyaki daga Makka ya kai wasu ƙasashe. To idan haka ne, ta yaya ɗan baraza, wato ɗan gwagwarmaya kenan, zai zauna shi kuma takamaimai ba shi da wata sana'a? Kun san kuwa cewa akwai waɗanda suka shiga fitina a harkar nan sakamakon rashin sana'a? Ku bincika ku ji, akwai waɗanda ake ce musu ‘yan zuhudu, fitinar ‘yan zuhudu. An yi waɗansu ‘yan uwa tun a wancan lokacin, kuma ‘yan uwa ne, kar kai mamaki fa sun fi ka ikhlasi ma, masu ikhlasi ne. Kuma har a lokacin ma malam ya ce, da gaske ne malam ya faɗa, ya ce yana da kyau ‘yan uwa su tare a Zaria. Inda za ka gane suna da imani sai suka tare ku a Zaria ɗin. Kaga sun fi wasu ‘yan uwan ma imani yanzu, tunda waɗansu ‘yan uwan a yanzu ba malam ya ce a je Abuja ba, amma ba su je ba, ko ba haka ba ne? To su a lokacin da malam ya ce yana da kyau mutum ya bar garinsa ya tafi Zaria saboda a haɗu tare da jagora a samu fikira, sai suka tafi. To amma sai suka samu matsala, da suka je sai ya zama na ba sa yin sana'a, sai suka zauna wai suna jiran wato ainihin malam ne zai ciyar da su, shi zai shayar da su, shi zai musu sutura. Kuma malam ya yi iyakacin ƙoƙarinsa a lokacin. To amma sai suka ce to ai shi wanda yake ba mu ba shi da daɗi, shi kuma wanda yake ci yana da daɗi. Ba na manta akwai lokacin da wani daga wajen, ba zan faɗi suna ba, a wajen a nan Damban yake ne, sai ya je Zaria, sai ya da zango a Kano a wancan lokacin. Muna ta jin daɗi ga ɗan uwa ya dawo daga Zaria, muka gaisa, muka bashi masauki, muka ce to yaya su malam? Sai ya ce ai lamarin ya dagule, ku dai ku bari kawai. Muka ce menene ba malam ba shi da lafiya? Ya ce a ba wannan ba ne ake magana. To iyalin malam ne ba su da lafiya? Ya ce a ba wannan ake gaya muku ba, ai abu ya dagule. Ce to menene ya faru? An sake kama malam ne? Ya ce a ba duk ba wannan ba ne, ai abin da ya wuce haka. Muka ce wannan wani irin bala'i ne haka? Ya ce to abin da yake faruwa yanzu, malam baya zuhudu, ta billahi allazi baya zuhudu. Ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ice shi da idansa ya ga bawon kwai a kwangon da yake kusa da gidan malam, ya gani, ta billahi lazi, kuma an tabbatar masa malam ne ya ci kwai. Malam Abar, ko kana cin kwai da kake kallo na? Ya ce kuma ita sista da ta kwana a gidan malam, Allah sarki malam, Ka san yanzu ba za ka yarda ɗan baraza ya zo ya kwana a gidanka haka ba su yi da wasa da ba. Amma a lokacin su ƴan uwa an sun je a gidan malam suke kwana. Ya ce sissa ta tabbatar masa da cewa da idanta ta ga an haɗa wa malam shayi da madara. Ta ce sauƙi ce, saboda haka abu ya lalace, an bar Allah, an bar harakan nan, saboda haka yanzu su suna ta tunanin maya za a yi tunda an bar haraka, an bar Allah, saboda ana shan shayi da madara ana cin. To menene ya jefa za a cikin wannan fitinar? Rashin sana'a. To saboda haka na ji daɗi da aka sa wannan maudu'i. Yanzu ya rage naku ɗan uwa, kowa ya tabbata yana da wata sana'a. Ka gane, ka tabbatar cewa kana da wani abu wanda kake yi kwabo da ɗari yana shigo maka. Ai ba kwabo da ɗari ba ko? Naira da dala. Ko ba haka ba? Tunda su ake yayi yanzu. Idan kai haka to gaskiyar magana, an ce wata rana a lokacin manzo sallallahu alaihi wa sallam ya gaisa da wani sahabi. Da suka gaisa suka haɗa hannu. Sai manzo ya ce, ya na ji haushin hannunka yayi kanta haka, duk yayi kanta yayi kaushi. Sai ce, ya rasulullahi, ai ina faskare ne saboda in ci da kaina na riƙe kaina. Sai manzo ya sake riƙe hannun, ya sake girgizawa, yace hadha yadun yuhibbu Allahu wa rasuluhu. Yace irin hannun da Allah da manzon Allah yake so kenan, hannun da zai kanta saboda neman halal. Haka manzo ya ce masa. Saboda haka babu shakka dan uwa bai kamata ba a ce wai ya zauna ya ce shi dan gwagwarmaya ne, amma an kala labu wace sana'a yake yi, ya ce insha Allah, ai insha Allah ba buƙata gwagwarmayar da ake ai ko da ma akwai buƙata in na bugawa na waya ina dan turowa. Shi ma an ce akwai lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ni ba na ganin wane, na daɗe ba na ganin su. Aka ce ai ya rasulullahi, ai wane yanzu ya kulle ƙofa a gidansa, sai sallah da azumi kawai, baya komai sai ibada, sai zikiri, sai addu'o'i. Sai manzo ya ce aha, to wa yake kula da rayuwarsa kuma? Ai dan uwansa ne ya tsaya masa, duk abin da yake nema shi ne yake bashi. Sai ce to ai dan uwan nasa ya fi shi matsayi a wurin Allah. Ko ba ku lura ba? Dan uwan nasa da yake dan kula da shi din ya fi shi matsayin shi da yake kwana yana sallah din. Ka fita ka nema daga arzikin Allah subhanahu wataala. Mu kullu salati ga annabi da Allah yansa. To ƴan uwa masu girma, an bani takardar lokaci, kuma na san ko ba a bani ba dama ya kamata na karkare. Na san kun fara gajiya, ka gane ai ko? Saboda haka zan yi ƙoƙarin na karkare abin da nake faɗa ta hanyar tunasar da ƴan uwa dangane da wato abin da na saba faɗa in na samu kaina a irin wannan hali. Nakan tunasar da ƴan uwa dangane da usul na haraka. An san usul? Alal misali, idan kai Ahlus sunna ne, ai akwai abin da ake ce masa usulul dini a wurin Ahlus sunna. Za a ce shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullahi, ko wa iqami salati wa ita'iz zakati wa hajji baitillahi alharami liman istada'a ilaihi sabila. A wurin Ahlus sunna wayannan abubuwan guda biyu su ne ake ce musu usulul dini. Ka gane, shika-shikan addini. To amma a wurin shi'a fa, a mazhabin Ahlul Bait ba, in an ce usulul dini a wurin mabiya mazhabin Ahlul Bait, da yake ka san, na san cewa akwai Ahlus sunna, akwai mabiya mazhabin Ahlul Bait, ko ba Ahlus sunna a cikin mu ne? Akwai ko babu? Ai kamata ya ce akwai. Saboda shi malam, wai ku fa ƴan shi'an nan fa, ku fa akwai matsala fa. Me yasa ne wai kuke ɗauka cewa malam naku ne ku kaɗai? Malam naku ne ku kaɗai, ku ƴan shi'an nan? Malam na shi'a ne, malam na sunna ne, malam wato na wanda na kirista ne, malam na wanda ma ba shi da addini ne, malam na duk wani mutum ne. In dai kai mutum ne, to malam naka ne. Eh, ku ƴan shi'an nan sai ku ta bambancewa, kuna nuna wai malam kamar naku ne ku kaɗai. To ba naku ne ku kaɗai ba, na kowa da kowa ne. Saboda haka ya kamata a ce a wannan irin wannan taron a ce akwai Ahlus sunna, sannan kuma akwai mabiya mazhabin Ahlul Baiti. To a mazhabin Ahlul Baiti usuluddin aka ce tauhidi ko shine na farko, sai kuma aka ce adala. Wato idan ka ce la ilaha illallah a shi an ci bai wadatar ba, sai ka yi imani cewa Allah ta'ala adali ne. Saboda idan ko da ka ce Allah ɗaya ne, amma baka yi imanin adali ba ne, kana raba masa rashin hikima, kana raba masa zalunci, to ka rushe la ilaha illallah. Shi yasa ya zama na farko tauhidi, na biyu kai daga tauhidi sai kuma adala, wato ka yi imani ka kudurce Allah ta'ala adali ne. Sai na uku wato ainihin mi'ad, makoma, cewa kai imani da ranar lahira. Kai sharaɗi ne na la ilaha illallah sai ka yarda cewa akwai ranar lahira. Saboda duk bala'in da muke ciki a wannan duniyar tamu ai rashin yarda da lahira ne. In ka ga mutum yana aikata wata irin ta'asa, to saboda ya ɗauka daga duniya sai Kaduna, bai ɗauka cewa akwai lahira ba, shi sai abin da ya ga dama. Ka gane aiko inna ma yuhlikuna illa dahar, kawai yana jiran da ya san dai zai rayu ya mutu shikenan, amma bai ɗauka cewa in ya mutu akwai rayuwa a kabari, sannan bayan rayuwar kabari akwai rayuwa, za a tashi a filin alkiyama, za a yi hisabi, kuma ko dai ya tafi wuta ko ya tafi aljanna. Wasu ba su imani da wannan ba, ko da wasu suna faɗa da fatar baki amma ba imani ba. Sai na huɗu wato imani da annabta, nubuwa, kai imani cewa Allah yana aiko annabawa, na farkon sa annabi Adam, na ƙarshen su kuma Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai kuma na biyar wato imama, cewa da rahamar Allah ce, ludufin Allah ta'ala ne yake isa yake aiko annabawa. To idan ba annabi, kaga idan ba annabi kuma ba magajin annabi, to kamar ana cewa yanzu ludufin Allah ta'ala ya ƙare kenan. Tunda ludufi ne yasa yake aiko annabawa, to ba annabi shikenan an ban mu sasaka kenan, me abin da muka ga dama. To shine Allah ta'ala yake tada imamai. Kowane zamani akwai imami. Wannan zamanin da muke ciki zamani ne na Imamul Hujja ajalallahu farajahu sharif. To gwagwarmaya ma fa tana da usul wanda ya kamata a ce ɗan gwagwarmaya ya san su. Rashin sanin su yana da haɗari, domin za ka iya faɗuwa gaɗa a gicciye, in ji masu iya magana. Ko ba haka ba? Idan baka san usul na gwagwarmaya ba sai ka je ka faɗi gaɗa a gicciye. Wato abin da ake cewa usul na gwagwarmaya, wanda an matso shi ne wannan daga fiqhun gwagwarmaya. Fiqhu, akwai fiqhu na gwagwarmaya, sannan kuma babban fiqhun gwagwarmaya jawaban Allama sai da Ibrahim ya zaba. Abu na farko a cikin fiqhun gwagwarmaya shine jagoranci. Abu na biyu kuma hadafi. Abu na uku kuma salo ko usulubi ko hanya. Idan ka ce abu na farkon can jagoranci, dole ne ka gane cewa, ka fahimta cewa gwagwarmaya dole tana da jagoranci. Babu yanda za a ce gwagwarmayan nan babu jagoranci. Kai ba ma gwagwarmaya ba, sauran abubuwa ma na al'umma ai dole ba sa tafiya ko sai da jagoranci. To kuma jagoran nan dole ya zama guda ɗaya. Idan da za a yi jagorori da yawa, to zai zama tamkar mutum ne da kawuka da yawa. Ko ba ku lura ba? Kamar a ce muna zaune ɗin nan yanzu sai mu ga wani ya shigo, amma kawukansa guda uku ne kacal. To yaya? Ba matsala? A'a, da matsala ko ba matsala? Yanzu dan Allah idan sissace ta zo da kai uku, kowane kai ta sa masa hijabi, za ki matsa mata guri ta zauna a kusa da ke? Ai kaga akwai matsala ko ba haka ba? To shi ita gwagwarmaya dole ta zama jagora ɗaya ne, bi ma'ana kai ɗaya ne. Bari ba da wani misalin. Yanzu alal misali za ka shiga mota wadda take da direbobi guda uku kacal. Mota ce za ta tafi Legas daga nan, amma direbobinta guda uku ne. Kowannensu ya riƙe sitiyari, kowannensu yana danna birki, kowannensu yana danna totur, kowannensu yana sa giya. Dan Allah za ka shiga wannan motar da matsala ko ba matsala? To haka nan gwagwarmaya dole ta zama jagora ɗaya take da shi tal. Tambaya, wani zai iya cewa ai dama mun yadda, ai dan mun sallama dama jagora ɗaya ne. Waye dama ya ce ba jagora ɗaya ba ne? A'a, abin da ake nufi, wato ainihin bai halasta ba idan jagora ya ce eh, a samu wata murya ta ce a'a. Bai halasta ba idan jagora ya ce a yi gabas, a samu wata murya ta ce a yi gabas maso arewa ko maso yamma, ba ta ce a yi yamma ba.
Maso kudu ko maso arewa ma bai. Wato idan aka ce jagora ɗaya, ana nufin a fikira da tunani da shiryarwa da koyarwa, wato ya zama na mutum ɗaya ne rak. Daga wurinsa ake saurare, daga wurinsa ake ji, shine in yi magana to ita ce final. Wannan yana da matuƙar mahimmanci a kiyaye wannan. Sai abu na biyu a cikin batun jagoranci, ya zama jagoran nan wato ainihin an sallama masa 100%. A sallama masa 100%. Kada ya zamana kana da jagoran da kake ganin kana bin sa ne a wani abu, amma a sauran abubuwa baka bin sa. Idan kana da jagoran da kake jin cewa zai iya yin kuskure, to baka da jagora kenan, saboda baka sallama masa 100% ba kenan. Matuƙar kana jin akwai wasu 'yan muryoyi wanda na san a ziyarar da muka yi da su malam har yake gaya mana, ya ce na samu labari wai wasu suna cewa shi malam, sai wasu su je su ta gaya masa ƙarairayi, shi kuma sai ya hau kai kawai ya zauna. Ya ce subhanallah, wannan abu ya mun ciwo. Haka malam ya faɗa. Kuma kun san akwai irin wannan 'yan muryoyin, ko ba haka ba? Har malam ya ce wato kaga kamar yadda aka gaya wa manzo kenan, aka ce masa uzur, aka ce manzon Allah kunne ne, wato duk magana da aka je aka gaya masa sai ya hau kai ya zauna. Mai aka je aka gaya wa malam ya ɗauki wannan matsayar? Dan Allah wanda yake da wannan tunanin yana da jagora? Har ma akwai misalin da malam ya ba mu da kansa, ya ce wasu na nan in na ce a yi kaza, wai sai sun ji dalilin da ya sa. Ya ce akwai wanda ma na tura sako na ce masa a yi kaza kan abin da ya shafe ni, na ce masa a yi kaza, sai ya ce malam ɗin ba yana da wayata ba, ya kira ni man ya gaya mu. Malam ya ce abin mamaki, ya ce amma akwai wani mai ikhlasi shi kuma, ina gidan yari na tura wa wata text, na ce ki tura wa wane wannan text ɗin, account number ne, ya sa miliyan 20 a cikin wannan account ɗin. Ya ce da ta tura masa text ɗin sai ya sa miliyan 20 ɗin, bai ce malam ɗin ya kira ni ba. Ka lura, malam ya ba da wannan misalin saboda ya san alaƙar 'yan Najeriya da kuɗi. Kawai wata ta turo maka text, malam ya ce ka sa miliyan 20 a wannan account, shi kuma kawai yana ɗauka sai kit kit kit.